Gwamnatin Najeriya ta lashe takobin kawo ƙarshen yajin aikin da likitoci ke yi a faɗin ƙasar. Yayin da wani masanin harkokin tsaro ya buƙaci a koya wa mata dabarun kare kai, Mai Martaba Sarkin Zuru ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta sake inganta tsaro a masarautar Zuru. Ambaliyar ruwan sama ta jefa fiye da mutane 640,000 cikin mawuyacin hali a ƙasar Mozambique. Ana fargabar sake samun mummunar iska a New Mexico da Texas bayan wadda ta shafi kusan mutane miliyan 200. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i ta Najeriya JAMB ta soke cibiyoyin da ta ware don baiwa zabiya damar ɗaukar jarabawa a faɗin tarayyar ƙasar. Hukumar ta bayyana haka ne biyo bayan wata matsaya da aka cimma tsakanin babban sakataren hukumar na ƙasa Farfesa Ishaq Oloyede da kwamishinonin ilimi na jihohi 36, inda suka ce an ɗauki wannan matakin ne sakamakon yadda ake amfani da wannan damar wajen tafka maguɗi a waɗannan cibiyoyi. Farfesa Ishaq Oloyede ya ce duk da tsauraran matakan da hukumar ke ɗauka, amma wasu ɓata gari suna amfani da wata dama don aikata rashin gaskiya a jarabawar. Lamarin da ke ƙara taɓarɓara harkar ilimi da tsarin shiga manyan makarantun gaba. Sanarwar ta ƙara da cewa matakin na zuwa ne yayin wani taron duba yadda ake ba da guraben shiga jami'o'i a hukumar domin tseratar da irin ƙalubalen da ɗalibai ke fuskanta yayin shiga makarantun gaba da sakandare a faɗin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta lashe takobin kawo ƙarshen yajin aikin da likitoci ke yi a faɗin ƙasar ta hanyar ƙara musu albashi domin warware matsalar da tuni ta haifar da cikas a ɓangaren lafiya. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar lafiya ta tarayya Alaba Balogun shine ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya jaddada ƙudurin gwamnati na inganta walwalar ma'aikatar lafiya da kuma dukkanin ƙungiyoyin ma'aikata da ke ƙarƙashin ma'aikatar domin samar da ingantaccen aiki. Matakin wani martani ne ga sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙwadago da kuma ƙungiyar JOHESU suka fitar a kan rigimar da ake tafkawa tsakanin ma'aikatar lafiya da ƙungiyar. Sanarwar ta ce an ja hankalin kan wani zargi cewa ma'aikatar da ganganci ta ƙi aiwatar da sakamakon rahoton ƙwararru kan ƙara albashin ma'aikatan lafiya wanda aka gabatar tun shekarar ta 2021. Zargin da gwamnati ta bayyana a matsayin ƙarya kuma ba shi da tushe ballantana makama. Yayin da wasu jagororin jam'iyyun adawa ke zargin gwamnatin Najeriya da yunkurin amfani da jinkirin gyara dokar zaɓe domin tafka maguɗi a zaɓen 2027. Kwamar Bello Basi Fagge ya bayyana cewa an bar kare tubani na rashin aje ƙwarya a gurbinta wajen naɗa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Mai fashin baki kan harkokin siyasar ya bayyana haka ne biyo bayan gargaɗin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi na cewa ci gaba da jinkirin gyara dokar zaɓen ka iya shafar rashin ingancin zaɓen 2027.
Idan kika kalli irin zarge-zargen da ake yi wa shi karan kansa wannan shugaban hukumar zaɓen, ki ma ajiye maganar dokar zaɓe, za ki ga cewa manazarta suna zargin shi da sha'ani na ƙabilanci, sha'ani na ɓangaranci, kuma ana zargi mai ƙarfi a kan shi wanda yana nuna cewa da shi aka tafi a ƙasar Amerika aka fara shigar da ƙara a Najeriya kan cewa ana kashe Kiristoci, wanda kowa ya san ba haka ba ne. To idan kika tsaya kika kalli tun asali ɗauko shi ma da ba shi muƙamin na shugaban hukumar zaɓe, za ki ga cewa akwai lam'a da tambayoyi da yawa a kan shi wanda bai kamata a ce gwamnati ta yi haka ba. Ita kuma dokar zaɓe ai ita ce jigon abin da yake tabbatar da zaɓe mai adalci. A ƙarƙashin dokar zaɓe shine ake tsara tsare-tsare yadda za a samar da equality da kuma justice, wato daidaito da adalci. To idan ana jan ƙafa, wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa lallai akwai wani abu da ake ƙoƙarin yi a ƙasa. Kuma ni ina ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ce shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kauce wa duk irin waɗannan abubuwan da ake nuna gwamnatinsa yatsa a kai. Ya gane cewa dimokuraɗiyya ita ce ta kawo shi kan shugabanci. Kuma duk wani abu da za a yi da zai yi wa dimokuraɗiyya ƙafar ungulu, to wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa lallai shi karan kansa ba lallai ya samu biyan buƙata a cikin gwamnatin tasa ba.
Saboda haka ni ina ganin duk wani abu wanda yake nuna cewa akwai wani abu da yake da alaƙa da zargi, a kiyaye shi, musamman akan abin da ya shafi hukumar INEC. A sa mata ido ta tabbatar da wannan dokar zaɓe 100%, sannan kotuna ma su ji tsoron Allah idan aka je gabansu da akwai da wani ƙorafi na cewa an saɓa wata ƙa'ida ta dokar zaɓe, to su yi ƙoƙari su yi aiki akan irin waɗannan abubuwan. Bin dokokin ƙasa shine yake samar da ci gaba a cikin ƙasa kuma ya tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. To a ƙarshe dai za ki ga cewa babu shakka wannan zargi na shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa zargi ne mai tushe, wanda idan har gwamnati ba ta yi wani abu a kansa ba, ina tabbatar miki zai iya haifar da gagarumin matsala a ƙasar nan, musamman akan al'amarin da ya shafi zaɓe.
Mai fashin baki kan al'amuran siyasa Farfesa Abdulmalik Awal ya bayyana matakin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na ficewa daga jam'iyyar NNPP a matsayin rashin aibu. A cewar farfesan, idan aka yi duba da irin rikice-rikicen da jam'iyyar ke fama da su a yanzu, babu wani laifi ko cin amana don gwamna ya fice daga jam'iyyar.
In saboda an ce sai an yi primaries zai dakatar da komawa shi APC, to ke kanki a tunaninki menene makomashi? Saboda ba siyasa ma ta gama. Na ɗaya, bai koma APC ba, misali an yaudare shi, misali kenan fa, kuma ya dawo baya, Kwankwaso ya iya da shi. So komawa tashi a wannan gaba da ake ciki ba abin da ya fi shi muhimmanci. Saboda na ɗaya, wannan fatin da ake magana NNPP babu ita. Abin da ce babu ita, ko tsayawa ya yi zaɓe ya ci gwamna a NNPP, sai an ƙwace zaɓen, saboda an canja wa fatin logo, an sa mai kayan daɗi. So ita kuma fati a duk sanda aka yi mata rajista da logonta da ideology ɗinta, ideology shine kaman ideology, ideology anyway, to suna da mahimmanci a wannan party ɗin. So in ka zo ba a yi mata rajista ka cire hotonta, alamarta shine logo ɗin, to kaga wannan fatin bai cika party ba. So shi yasa NNPP babu ita. So dole da shi har Kwankwason kowa sai ya nemi madafa ina suka shiga. Saboda haka abin da Abba ya yanzu shine mafi a'ala, mafi a'ala in the sense cewar in har APC da gaske suke cewar kowane gwamnan da ya koma APC sai ya yi primary, so dole shi kuma Abba ba mahaukaci ba ne, sai ya nemi a wajen APC shin in ma za a yi primary, misali muke nan fa, in bai ci ba ina ne makoman shi?
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta halaka wasu 'yan ta'adda uku tare da kwato makamai da albarusai yayin wata arangama tsakanin jami'anta da masu fashin daji a jihar Gombe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe, DSP Bashir Abdullahi ne ya sanar da hakan ga manema labarai a shalkwatar rundunar a yau Lahadi, inda ya ce baya ga wancan nasarar, rundunar ta kuma kuɓutar da wasu mutane uku da masu fashin daji suka yi garkuwa da su. Sanarwar ta kara da cewa tun da farko sai da jami'an tsaro suka daƙile wasu hare-hare da 'yan ta'addar suka yi yunkurin kaiwa a wasu yankunan faɗin jihar. Yayin daga bisani 'yan ta'addar suka kuma kai wani harin a garin Galadima, lamarin da ya kai nasarar da jami'an tsaron suka samu a kansu ta halaka su tare da kwato makamai da dama. Mai martaba Sarkin Zuru Alhaji Muhammadu Sami Gombe na uku ya yi gargaɗi game da yadda hare-haren 'yan ta'adda ke ƙara ƙasar aikin noma da haƙar ma'adinai da kuma kasuwanci a ƙauyukan ƙaramar hukumar Zuru da ke jihar Kebbi. Mai martaban ya bayyana damuwarsa game da irin koma bayan da matsalar tsaro ke ci gaba da haifarwa a yankin, inda ya kira ga gwamnatin tarayya ta ƙara kafa sansanonin soji a yankuna domin magance wannan matsalar. Sarkin ya bayyana wannan buƙata ne yayin wata ziyara da ya kai wa ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a Abuja. Alhaji Muhammad ya bayyana Zuru a matsayin yanki mai cike da albarkatun noma da ma'adanai da kasuwanci. Amma hare-haren 'yan fashin daji ya mayar da yankin baya matuƙa da gaske. A nasa jawabin, ministan tsaro Christopher Musa ya yaba wa sarkin na Zuru kan damuwa da jama'arsa da ya nuna.
Inda ya alkawarin duba buƙatar domin ganin an shawo kanta da kuma tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali ga al'ummar yankin da ma ƙasar baki ɗaya. Wani masanin sha'anin tsaro da koyar da horon kare kai a Najeriya, Dr. Musa Abdullahi Sufi, ya bayyana cewa akwai buƙatar a koya wa mata atisaye na kare kai domin gujewa faɗawa hannun miyagu. Dr. Musa Abdullahi Sufi ya bayyana wannan buƙatar ne yayin da ake yawan samun ɓata gari na farwa mata har cikin gida su kashe, al'amarin da ke ƙara haifar da fargaba ga magidanta da kuma mata.
To, na farko dai shine akwai matakin da yake a ita matsayin uwa ita za ta kalla da shi. Misali akwai batu akan abin da ya shafi kula da yanayi na lokacin da yake yana da hatsari a lokaci a gida. Misali tabbatar da cewa ƙofar gida a kulle take, kuma ko da an san mutum in za a buɗe sai an tabbatar cewa akwai masaniya. Misali ko da ɗan uwa ne ko da wane ne, to a tabbatar cewa akwai sanin ko mai gida ko makamantan irin waɗannan. Sannan su tabbatar da cewa sun koya wa dangi da 'yan uwa duk sanda za su zo wurinsu sun sanar da su, sun nuna musu cewa wance zan zo gida lokaci kaza. Sannan bacin ita bayan wannan kuma ya kasance su koyi wasu 'yan matakai na motsa jiki wanda ya haɗa har da abin da ake kira da suna martial art. Akwai wasu wurare da dama kamar ƙasashe su Nijar, na san lokacin da irin wannan hari yake da yawa ga mata, aka riƙa koya wa mata yadda za su kare kansu da wannan karate ne ko martial art da sauransu. To yana da kyau matanmu su ma su fara ba da lokacin su ko a gida ko a je a koya domin kare kai. Sannan ya kasance ba daga an zo an buga ƙofa kawai uwar gida za ta buɗe ba, a'a, sai sun tabbatar da cewa wanda za a buɗe ɗin an san da zuwansa an kuma gane shi. So wannan kaɗan kenan daga su abin da za su riƙa yi na kula da wannan. Sannan kuma su koyar da yara su zama cewa su ma yaran su kasance ba ko da an burga ƙofa, a'a, duk wanda ya buga ƙofa su tambaya su ce wane ne, in sun ce wane ne, in an ce wane ne kuma su dawo su gaya ma ita uwar, ko da misali tana aiki ne. So dole kuma sai an rage kiwa ma, wani sa'in ba yaran za a tura ba. Sannan akwai lokuta da yake yana buƙatar nutsuwa sosai, misali lokacin magariba ko lokacin da sahu ya ɗauke, wannan lokutan suna buƙatar a tabbatar cewa gida a garkame yake an kulle shi. Sannan in za a yi gidan a kasance ƙofofin masu ƙwari ne wanda ba za su samu shiga ba. Mataki na biyu shine shi kansa mai gida ya kasance kullum yana gaba wurin jagorantar faɗakar da iyalansa dan daga matar har yaran akan abubuwa na tsaro, ma'ana kula da wasu fuskoki ko wasu abubuwa na alamun wannan. Akwai waɗanda an gane suna hassada, so ita kanta wannan hassadar wani in yana maka gane yana maka, to fa shi kansa wannan hatsari ne. Ya kamata a san cewa da wannan ko a bayyana a gare shi ko kuma sauran dangi da 'yan uwa su sani.
Yayin da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami yake zargin hukumar tsaro ta DSS na neman yi masa katsalandan a shari'ar da yake fuskanta, wani lauya ya ce zargin ba shi da wani tasiri a shari'ance. Lauya Bashir Dauda Utai ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Yana mai cewa ba laifi ba ne idan hukumar DSS ta tuhumi Malami akan wani zargi na daban bayan wanda yake ci gaba da fuskanta gaban wata kotu ta daban.
To, in muka ga abun gaba ɗaya, farko dai za mu ga an gabatar da shi gaban kotu, ana tuhumarsa da abubuwa da suka danganci almundahana da ya shafi kuɗi, wanda kuma kotu ta ba da belinsa. Daga baya kuma su jami'an hukumar farin kaya da ake cewa DSS suka daɗa kama shi. To, ai laifi ne da ake cewa ake tuhumarsa ko ake zarginsa, kowane laifi daban-daban. To su jami'ai na kaman farin kaya bincike za su yi akan abin da suke ko ganin cewa ya aikata, wanda suke da hurumin da za su iya gabatar da shi gaban kotu, wanda ta iya yiwuwa su ko hukumar EFCC ba su da hurumin da za su iya ko kuma ba aikinsu ba ne wajen gabatar da mutum mai laifi ga irin wannan. To saboda haka laifin kamar da za a ce abubuwan daban-daban ne. Dan ana tuhuma ka ƙa'idar doka, in dai ba abu ne da duk abu akan abu guda ɗaya ba. Misali kama a ce cajin da ake wa Malami kuma a sake filin caji a irin wannan a wani kotun, to wannan shine za a ce ba daidai ba. Amma dan dai ana tuhumarsa da wani abun, to shi ma kamar ɗan ƙasa yake da za a iya zarginsa da shi. Sai dai wala Allah abin da mutane za su kalla, za su ga cewa kamar da ka ba da belinsa an sake kama shi, wannan sai a ce ko bai kamata ba. To amma bisa ƙa'idar shari'a dai ba wani abu da za a ce an karya ƙa'ida ta shari'a, domin a iya ba da belinka A wani laifin daban kuma a daɗa kama ka ko a daɗa tuhumar ka da wani laifin daban, can ma za a iya zuwa a nemi belinka. Wannan ba sabon abu ba ne.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet at www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da YouTube at Muhasa TVR. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan zai gana da takwaransa na Najeriya Yusuf Tuggar, wanda zai kai ziyara Ankara a gobe Litinin. Yayin ganawar a ziyarar ta farko wadda Tuggar zai kai Turkiyya, ana sa ran Fidan zai bayyana gagarumar rawar da Najeriya ke takawa wajen wanzar da zaman lafiya a yammacin Afirka. Kazalika ana sa ran ministan harkokin wajen na Turkiyya zai fayyace matakan da ƙasashen biyu za su ɗauka wajen kyautata da alaƙar cinikayya da zuba jari, ciki har da batutuwan da suka shafi buƙatun kamfanonin Turkiyya. Haka kuma Fidan zai bayyana buƙatar kyautata haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu a fannin soji da tsaro, da kuma muhimmancin haɗin gwiwa wajen yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci. Wannan ziyarar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Najeriya ta tura jakadunta huɗu zuwa wasu ƙasashen duniya cikin guda 68 da suka samu tantancewa daga wajen Majalisar Dattawan ƙasar. Ambaliyar ruwan sama ta jefa fiye da mutane 640,000 cikin mawuyacin hali a sassa daban-daban na ƙasar Mozambique, inda fiye da rabin waɗanda ke lardin Gaza suka mutu. Hukumomin ba da agaji sun ce mummunar ambaliyar ta lalata amfanin gona da miliyoyin manoma masu ƙaramin ƙarfi ke dogaro da su don ciyar da kansu, yayin da ake fargabar barkewar annobar kwalara. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi makonni da suka gabata a kudancin Afirka ya haifar da ambaliyar ruwa mafi muni da yankin ya gani a cikin shekaru da dama, inda sassan Mozambique da Zimbabwe da Afirka ta Kudu duk suka fuskanci ibtila'i. Ya zuwa yanzu dai hukumomin ƙasar sun bayyana cewa fiye da mutane 100 ne suka rasa rayukansu a ƙasashe uku, yayin da ake fargabar adadin waɗanda suka mutu ka iya ƙaruwa. Gwamnatin Siriya da mayaƙan Kurdawa sun amince da ƙara wa'adin tsagaita wutar na tsawon kwanaki 15, matakin da Damascus ta ce an ɗauke shi domin sahalewar gwamnatin Amurka kwashe fursunonin ƙungiyar El zuwa Iraki. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da mayaƙan Kurdawan ke bayyana damuwa kan ƙwace da garin Kobani da dakarun Siriya suka yi, a inda kuma ake fargabar samun ƙarancin man fetur. Sai dai matakin ba zai iya warware muhimman batun da ake takaddama a kai wanda ya shafi makomar mayaƙan Kurdawa, yayin da zaman ɗarɗar ya karu a yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu. Ranar 20 ga watan nan na Janairu yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka cimma ta soma aiki, kuma ya zuwa yanzu babu wani ɓangare da ya saba mata. Shugabannin Kurdawan dai na fatan samun ƙarin lokaci domin sake shiga tattaunawa da gwamnati, musamman kan muhimman batutuwa biyu da suka hada da shigar da mayaƙan Kurdawa cikin dakarun gwamnati da kuma samun damar tafiyar da al'amura a yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu. Ana fargabar sake samun mummunar iska a New Mexico da Texas bayan wadda ta shafi kusan mutane miliyan 200, yayin da hasashen yanayi ke gargaɗin cewa akwai yiwuwar a iya samun sanyin da zai kai ƙasa da maki 1 a ma'aunin Celsius. Mummunar iskar mai kankara ta haifar da ruwan sama a jihohin New Mexico da kuma Texas, a yayin da kuma take ci gaba da yaɗuwa zuwa sassan da ke arewa maso gabashin ƙasar. Tuni dai aka ɗauke wutar lantarki a mafi yawan jihohin biyu, inda mutane fiye da 100,000 yanzu haka ke zaune a cikin duhu. Al'amarin da ya haifar da cikas ga harkokin mutane na yau da kullum, yayin da hukumomin ƙasar suka soke tashin da saukar jirage kusan 13,000 a faɗin ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta kuma buƙaci al'umma su kwantar da hankulansu yayin da hukumomin ba da agaji ke ci gaba da daidaita al'amura Tare da kwashe waɗanda ibtila'in ya ritsa da su zuwa wasu yankuna domin tseratar da rayukansu. To daga fagen wasanni bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin kasancewa da yadda take wakana a fagen na wasanni.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni a yau Lahadi. In muka fara da gasar NPFL. Gasar dai yanzu haka ta sauko zuwa mataki na 91 a duniya. A shekarar 2024 dai gasar NPFL ita ce a mataki na 76 a duniya. Sai dai rashin ƙoƙari a wasannin da hukumar ƙwallon ƙafan Afirka take shiryawa ya sa gasar ta dawo wannan mataki. Duka dai daga Najeriya, tsohon ɗan wasan Super Eagles Victor Moses ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kazakhstan, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kesar Kyzylorda. Daga nahiyar Turai kuwa, Antonio Semenyo dai ya fara da kafar dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda yanzu haka ɗan wasan yake da ƙwallaye guda uku da kuma taimako guda ɗaya cikin wasanni huɗu da ya fafata tun daga komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala. Kafin mai sallama da ku, ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Gwamnatin Najeriya ta lashe takobin kawo ƙarshen yajin aikin da likitoci ke yi a faɗin ƙasar. Yayin da wani masanin harkokin tsaro ya buƙaci koya mata dabarun kare kai. Mai martaba Sarkin Zuru ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta sake inganta tsaro a masarautar Zuru. Ambaliyar ruwan sama ta jefa fiye da mutane 640,000 cikin mawuyacin hali a ƙasar Mozambique. Ana fargabar sake samun mummunar iska a New Mexico da Texas bayan wadda ta shafi kusan mutane miliyan 200. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.